Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 18. Ruma Sa'u kenan, rigima ba nema ba. Momi ta farta hakan bayan sun fice. Waya ta ɗauko ta tura wa Hamid gajeren saƙo. Ta muskuta cikin cije lips, ta sunkuya ta ci gaba da duba takardun da suke buƙatar saka hannunta. Uncle Hamid, wai ta matar taka ba ta da suna ne sai my love? Ta ambata yayin da suka hau saman titi. Banza da ita, sai ta ɗora hannunta a saman nasa wanda ke murza sitiyari da shi. Kina son bulala ko? A'a uncle. To in haka ne ki min shiru ko kuma na tsaya in zane ki anan. Kai uncle, daga tambaya sai duka. Kallanta na 'yan saƙon ya girgiza kai tare da mai da hankali kan titi. Allah ya sa dai matar naka tana da kyau. Ina bolar mummuna yake ki kai ni? Kai, wallahi ban sani ba ni ma. Ta yi magana cikin watsa hannayenta. To ki min shiru tunda baki sani ba. Ban sake magana tunda baka so din. Ta kama bakinta gam. Yadda ta yin ya so ya bashi dariya, amma sai ya fuske. A haka suka ci gaba tafiya kamar kurame. To ka kunna min waƙa ko karatun Qur'ani. Ta furta cikin haɗe rai kamar wata babba. Bai kula ta ba, haushin hakan ya sanya ta kuma cewa kowa na gidanmu na da kyau kuma fari ne, kai ne baki, amma dai kafi baba mai gadi fari. Shi kuma baba ya fi ki ba? Farin? Eh, har da kyau ma. Ware idanu dai sai kawai ta fashe da kuka, hawaye bibbiyu. Yana kallon ta bai yi mata magana ba, ta ci kukanta maishi, ta yi shiru sai murza idanu take yi. To ki bar murza haka, kada su miki ciwo. Babu ruwana da kai. Da ne miki me? Ka kira rashina irin yadda momi ke min in ina kuka. Au, dama kukan jin daɗi kike yi dan a rarrashe ki? Tura baki ta tare da mai da kai gefe. Kin gane Ruma Sa'u? Ki daina kukan banza, sam baya da kyau. Shi ma yawan surutu baya da kyau. Dan na sanya mutum da yana sanya mutum zamowa maƙaryaci, kuma kin ga mai ƙarya dan wuta ne. Wallahi zan rage surutu dan bana son shiga wuta. Da kyau diyar momi. Ki kame bakin ki banda magana mara ma'ana. To. Daga haka bata sake magana ba har suka shigo layinsu. A gefen hanya ta hango mai tallar carrot. Ta taba kafaɗar sai kalle ta. Uncle, zan ci wancan abin. Biki san sunansa ba? Da kai ta amsa mata. Carrot sunansa. Carrot, ta maimaita. Ya gyara parking ɗinsa ya kira mai carrot ɗin ya miƙa masa 500. Zuba na duka. To ƴan labai. Yana miƙowa ta zabura, harara Hamid ta sauke mata ta kwaɓe fuska. Kina yi min kuka sai na ba ma kare bakin ya cinye. Kai ma mugu ne irin Uncle Mahmud, shi ma haka yake ce ma zai ba ma kare bakina. Idan kina kiran mutane da mugaye, momi za ta ɓata da ke, haka daddy shi ma zai fushi da ke. Ni da Mahmud mu daina kula ki tunda baki da kunya. Ai zan bari, kuma Malam Hassan ya ce ina da kunya tunda bana iya kallon idanunsa. Ashe ma ba karatu kuke ba, kallon juna kike yi. To bari momi ta dawo zan ba ta labari. Kai uncle, kai ko ka ce momi za ta ji? Eh mana, tunda tana tufka ana mata warwara. Me kenan? Ni ban gane abin da kace ba. Za ki gane in momi ta soma kwaɗa maki mari. Dan Allah Uncle Hamid, kada ka faɗa mata, bana son ta fushi da ni. Ni kina son ta fushi da ke? A'a, ban so. To daga yau in kin ji ina waya kada ki sake ba mu kowa labari. To kuma idan sabon mai gadi ya kira ki kada ki je, ko ma waye ya nemi cire miki wando ki masa ihu ki zo ki faɗa ma. Kada ki faɗa momi, kin ga bata da lafiya, hankalinta zai tashi ciwo ya rufe ta. To ba zan sake faɗa mata ba. Good. Ciwo me ke damunta? Ba a gano shi ba, amma kullum kika yi sallah ki ce Allah ya ba momi na lafiya, Allah ya ji kan mamana ya bata aljanna madaukakiya. Waye mamana? Wata mata ce mai son ki sosai, Allah ya yi mata rasuwa kwanaki. Shiru ta kamar mai son tuno wani abu. Ya kalle ta ta gyaɗa kai. Zan riƙa yi mata addu'a, ita da momi har ma da daddy. Zan ce shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Da kyau kile bagel. I love you. Ni ma I love you. Ta ambata cikin dariya. Kin san me kika ce min? No. Dariya ya sanya duk da shi ɗin ba ma abocin yin sa bane. Uncle, ka fi kyau in kai dariya. Ni da kika gama cewa kowa ya fi ni kyau sannan ni baki ne. Wasa fa nake maka, Allah ka fi Uncle Mahmud kyau. Fari kawai zai nuna maka. Diyar momi, an san kyau kenan ashe. Kawai da kai ta cikin dariya ta ce to me I love you. Kin ce kina sona. Ido ta zaro tana motsa kai. Ba kya son bakin mutum ne? Ko?
Ni fa uncle wasa nake maka. Allah kai ma fari ne, kuma ni ina son ka da momi na har da Daddy. Uncle Mahmud ne kawai dai ban so dan shi mugu. Sai ta kama baki tana girgiza kai. Na bari, ban san shi kawai saboda yana zagi na da duka, gashi bai jin magana, yayi ta ɓata wa momi na rai tana yin fushi. Duk zai bari, da haka shi ma ki so shi kamar yadda kike son mu. Zai daina duka na in na so shi? Eh, ba zai sake dukan ki ba. To ina son shi. Masha Allah diyar momi. Ta soma girma kenan. Ai da ma na girma, haka na ji momi na faɗa ma ƙawarta Hajiya Hauwa. Mama Hauwa sunarta daga yau. To Mama Hauwa. Kafin su isa gida haka Hamid ya yi ta nuna mata abubuwan rayuwa, kuma sosai take fahimta. Suna isa ta zarce ɗakinta ta kwanta, babu jimawa barci ya ɗauke ta ba tare da ta ci carrot ɗin da ta sa aka siya mata ba, ko ice cream da yogurt da dangin fruit, babu wanda ta taɓa. Sai dai Hamid ya zuba mata su a firij. Wanka ya dawo falon ya zauna gadonta kamar yadda momi ta turo masa sako sadda suke kan hanya. Aminatu, ya aiki da hidimar jama'a? Alhamdulillah Umma. Masha Allah. Umma, fatan tsaki nake son sha wanda bai da haɗin komi. To bari Basira ce miki yanzu. Ta zo ne? Eh, jiya sai gata, wai sun samu hutu. Ko dai ta zo jin Hamid ya dawo ba? Kai Aminatu, ita dai ta zo ziyara ne don sada zamanta. Allah ba da lada, amma ba na gayyatar ta zuwa gidana domin ban shirya rabon faɗa ba. Ta yi maganar cikin dariya. Ai kam tare za ku tafi, kin ga Hamid ya huta gadin ɗiyarki. Wayyo Umma kenan. Ke ma hakan kike cewa yana gadin Ruma Sa'u? Dariya Umma ce ta fice don bawa Basira umarnin ta yi wa momi fatan gargajiya mara kayan alatu. Bayan ta yi sallar la'asar, Basira ta kawo mata fata. Godiya nake diyar Umma. Yauwa, tunda yanzu kin samu ɗiya, ai dole ki bar ma Umma ne. Amsa naki na ce. Ta watso mata da uwa ta fice tana dariya. Ta soma shan fatan kenan Alhaji Ahmad ya yi sallama. Murmushi ta saki tare da amsawa, ya ƙaro su ya ɗauki spoon ya sanya yana cewa, wato in dai ke ce kika zo ko me kike so Umma za ta yi miki, amma ni in na nema sai a ce babu kayan haɗi. Ayya hubbi, ba kishi kake yi da ni ba kuwa? Ba wani kishi sai gaskiya, don kowa ya sani Umma ba ta ajiye kinan kusa ba. Oh, dama so kake yi ta ajiye ni a bakin ƙofa kenan? Kunnen ta ja ta yi hanzarin kubcewa tana dariya. Salamar Umma ya sanya suka natsu. Ahmadu, ashe har ka iso? Eh Umma, ina yini? Lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah. To Allah ya yi jagora. Amin. Aminatu, gama shan fatan yi maganar tun daga Ahmadu ya iso. To Umma. Ta amsa cikin hararar daji ta gefen idanu. Matsowa ya ganin Umma ta bar wurin. Kin gane diya ba? Allah ba zan gane ba. Tunda ka bata min tsari, don haka in mun je gida kowa ya zauna a ɗakinsa. Dariya ya kyalkyale da shi, ta sunkuci plate ɗin fatanta ta shige bedroom ɗin Umma inda ta samu Basira na kuka. Umma na yi mata faɗa. Zama gefen Basira ta ci gaba da shan fatan ba tare da ta nemi ba'asin kuka nata ba. Saboda ta san rashin jin maganarta kusan kunnen doki suke da Mahmud. Momi, wai kin ji Umma da Mamu dole sai na fito da miji, ni kuma Hamid nake so, amma sun ce ba su yarda ba tunda ya nuna baya yi, kada a yi a zo zumunci ya lalace. Abin da suka ce shine daidai, domin mazan yanzu sun ce suna yin kama ya aka kare balle ba sa yi. Da haka ki bi umarninsu, ki fidda ɗaya cikin samarinki, kuma ki duba wanda yake son ki, ba wai wanda son ki ya fi mishi ya fi nashi yawa ba. To ni momi, ta ya zan gane me yi min son da ya fi nawa? Ki duba wanda ya damu da ke, kina yi masa hanya hanya, amma ya nace san bai ganin kora da halin da ke masa. Shi dai burinsa ki amince da shi. In haka ne, Abdulhadi ne ke yi min haka, ni kuma wallahi ban jin ƙaunarsa ko kaɗan. Ki nemi zaɓin Allah, zai fito miki da nagari cikin su. Na yi istihara, shi dai nake gani a barcina yana nuna kulawa, kuma har yanzu ban jin sansa a ruhina. Alhamdulillah, to shi ake kira da zaɓin Allah ba zaɓin ki ba. Da haka ki ce ya fito, insha Allahu ba za ki da kin sani ba. Tamshi kenan momi, zan bi shawarar ki, amma gaskiya ba na son sa. Ki daina faɗar haka, kada Allah ya jarabce ki ta inda baki zata ba. Allah na tuba, hakan ya kamace ki. Aminatu, in kin gama muna jiran ki a falo. Umma ta katse masu firar.
To Umma, ga nan zuwa. Momi, wai magana me za a yi ne? Taho mu je ki ji makunnanki, uwar son jin gulma. Allah huci zuciyar Momar Ruma Sa'u. Murmushi ne ya kubce mata, ta fice cikin nishaɗi dan kawai an ambaci sunan Ruma Sa'u. Umma na zaune a saman kushin, su kuma suna zube a gabanta, duk sun koyar da kai cike da ladabi. Aminatu, na'am Umma. Ba shawara nake baki ba, umarni ce. A yau ba sai gobe ba, nake son ki sa a dawo da Mahmudu gida. To Umma, insha Allahu da kaina zan je na ɗauko shi. Na gode, Allah ya miki albarka. Amin. Ta amsa murya tana rawa. Sai abu na gaba shine ki yi haƙuri ki yi taimako kamar yadda kika saba. Ki amshi wannan baiwa Allah ta zauna don kula da Ruma Sa'u, saboda tana buƙatar taimako. Ba ta da miji, ɗanta ɗaya shi ma shekaru 2 kenan da rasuwarsa. Ya barta da marayu 'ya'ya ga su ƙanana ɗika-ɗika. Babban cikinsu shekararsa 6, yana da ƙarni 2. Maman ta ƙi ɗaukar ko ɗaya. Yanzu haka ta yi aurenta ta bar tsohuwa da ɗawainiyar ƙananan yara. To Umma, Allah ya mana jagora. Amin. Abin da yasa na kawo maganar dubawa na yi naga ke da Ahmadu ba mazauna gida bane. Hamidu kuma zai koma inda ya fito. Sannan Mahmudu ba natsuwa gare sa ba. Shine na ce bari in tuntuɓe ku. Ko za ta zo ta zauna a biyu zuwa sadda Ruma Sa'un za ta haihu. Ta soma zuwa makaranta sai ku sallame ta. Na san zuwa lokacin ta samu jarin rufawa kai asiri. Shikenan Umma, babu komai. A kawo ta ɗin, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladar. Amin Aminatu, Allah ya sauke ki lafiya. Da sauri ta kauda fuska cike da jin kunya. Umma wa ke da ciki ba dai Aminatu ba. Au, wai baka sani ba dama? Umma ta magana cikin kallon Momi. Umma, ban tabbatar ba ne. Ba dama ina son ranar sati in ziyarci Malam Babba. Ina son ma mu je tare da Ruma Sa'u ko da taimakon da zai bata game da cikin jikinta. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Sannan in za ku je a tafi da Mahmudu, dan shi ma ya dace a bashi taimako. Gudun kada nan gaba mu waye gari ya haukace. To Umma, ai dai ta taya mu da addu'a. Lamarin ba za mu iya mu kaɗai ba. Kada ki damu Aminatu, dan addu'a kam tamkar ibada ya zame min a gare ku. Godiya muke Umma. Dadi ya ambata cike da nishaɗi. A fakaice ta kalle sa ta watsa masa rara. Ya tura yatsunsa a cikin sumar kansa tare da kanne mata ido ɗaya. Tashi ce ta bar wurin gudun kada su yi abin kunya gaban Umma. Tana shiga kicin Umma ta yi gyaran murya ta soma yi wa Alhaji Ahmad nasiha akan haƙuri da juriya domin su ne aka san shugaba da shi. Insha Allah Umma, wannan halin da kika sani da shi ba zai taɓa canjawa ba. Alhamdulillah, Allah ya albarkace ka ya sa cikin jikin Aminatu mai rayuwa ne. Amin ya rabbi. Ya amsa kansa a ƙasa. 5 PM suka bar gidan Umma a motar Dade yayin da na Momi Hamid zai zo ɗauka. Ta yi cikin cikin da fuska ta ƙi yarda ta kalli inda yake, duk wadda tana jin mintsilin da ke sauke mata a cinya. Duk don ta kula sa. Aminatu, na tabbata idan mun isa za ta gano dalili na na kai magana gaban Umma. Hobi ko me zan gani, ni dai baka kyauta min ba. Da kasa Umma ta daƙile min burina na ganin Allah ladabtar da shi yadda zai ji tsoron aikata laifi nan gaba. Ki yi haƙuri komai ya wuce, kamar yadda kika amsa wa Umma. Shiru ta ya ci gaba da rarrashin ta kafin su isa, ta haƙu amma ta ƙi biye masa su yi hira. Numfashi ya ja cikin girgiza kai. Na amince lalle ciki na sanja mace daga mai haƙuri zuwa mara haƙuri, daga mara riƙo zuwa mai kafiya. Kallonsa ta gefen ido ya ɗage mata gira. Murmushi ta tare da sauke hannunta saman cinyarsa ta ce to afwan Hobe, kuma ni ba kafiya nake maka ma. Kawai dai lamarin Mahmud ne ya fi ƙarfina. Duk ya gama sire min, ba na son ya dawo mu ci gaba da fuskantar matsala. Insha Allah wannan horon da aka yi masa zai canja sa wanda sai kin yi alfahari da shi kamar yadda kike yi da Hamid. Kawai ta farta. Suna zaune a ofis da Inspector Hashim yana yi masa bayanin natsuwar da ya hango tattare da Mahmud. Yan labai, anya ba tuban mazuru ya ba, dan kawai yana son a sallame sa? Ban jin haka, dan bai san da zuwar ku ba, ko Alhaji da ya zo bai nuna masa alaman ya kusa barin wajen ba. Oke to Allah ya sa ya dore. Amin. Sadda Mahmud ya arba da su lokacin da aka shigo da shi sai kawai ya zube a bakin ƙofar ya saki kuka. Kallanta Daɗi ya ta yi hanzarin miƙewa ta isa gabansa, ta dafa kansa hawaye na bin fuskarta saboda ya yi matuƙar bata tausayi.
Duk ya rame ya koma kamar ba shi ba. Ban so ka kasance a haka ba Mahmud, amma komai bisa yardar Allah yake tafiya. Ina roƙon Allah ya sa wannan shine sanadin shiriwarka. Amin Aminatu. Insha Allahu yayi ban kwana da kayan maye. Haka muke hasashe Alhaji, domin a zamansa ya yi ta amai wanda na hayakin da ke busawa cikin sa ne ya fita. Inspector Hashim ya ambata cikin murmushi. Alhamdulillah. Hakika in hakan ya kasance, kyautar da zan yi miki ta daban ce matar Ahmadu. Dadi ya furta cikin kallon Momi. Murmushi tai ta koma inda ta taso. Mahmud ya iso gabanta. Ya zauna ba tare da ya magana ba har aka gama cike takardu. Duk yana zaune shiru. Suna kan hanya Dadi ya dube sa ta miro ya ce, Ya dai mutumin?" "Ba komi Daɗi. Ina dai tuna kalaman baba ne da yakan ce min wata rana zan iya zamowa tamkar wofi idan har na ce rayuwar da zan bi kenan, domin ya san ko bayan ransa zan tuna haka. Wallahi tunda na kwana 2 a wurin maganar ke min yawo a zuci. Tabbas na gani tunda na zauna a wurin da aka ɗaure ni tamkar dabba. Na gode Momi da kika jagoranci gyaruwata, dan yanzu hatta ta ban san jin warinta. Sannan ina godiya ga Inspector Hashim saboda ya bani magani wanda na amayar da gubar da na yi ta bankawa cikina. Ina roƙon Allah ya kuma tsare ni da sake afkawa rayuwar da na baro." Alhamdulillah, Allah ya amsa. Amin Daɗi. To masu saurare, a nan za mu dakata.